أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar da shirin wato Magada Annabawa, shirin da yake zuwa kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Dan uwanku Mustapha Sa'id Ibrahim ne zai jagoranci shirin, shi kuma Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine malamin da yake jawabi a cikin shirin. Akramakallahu, barkanku da zuwa cikin wannan shirin. Insha Allah masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan je takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku biyo mu.
TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato Magada Annabawa. Kafin mu tafi hutu, wato mun yi bayanin cewar idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Akaramakallahu, da yake mun ɗan yi gaiba haka, za mu so haka ya kasance cewar an ɗan yi mana khulasa, wato abubuwan da suka gabata kenan, insha Allah. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am, Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, wannan barnamijin na muna bayani ne game da abin da ya shahi aƙidu na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya. Sannan kuma muna ƙoƙarin ba da amsa game da shubuhohin da suke bijirowa akan wannan aƙidu ɗin. Kuma kasantuwar mun ɗan samu lokaci ba mu sake bayyana ba kai tsaye game da wannan shirin, mun kasance kenan mun samu ɗan yankewa game da jawaban namu. Insha Allah za kasance kenan wannan ɗore a kan bayanai wanda suka gabata. Saboda haka za mu so ya zamanto kenan kamar yadda kuka yi ishara, ya zamanto mun yi khulasan abin da ya gabata, kamar ya zamanto mun shiga cikin matsalolin da muna cikin bayanin su ne kuma wannan karatun namu ya yanke.
Na'am, akramakallah.
Kamar yadda muka yi bayani kan cewa shi wannan shirin muna bayani game da abin da ya shahi aƙidun Shi'a Imamiyya Isna Ashariya. Kuma mun fara bayani ne akan tasalsul na usuluddin a mabiya madrasa ta Ahlul Bait alaihimussalam, inda muka ce usuluddin guda biyar ne. Mun ce na farko at-tauhid, na biyu al-adl, na uku annubuwa, na huɗu al-imama, sannan na biyar al-ma'ad. To kuma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa, bayani ya gabata game da abin da ya shahi tauhidi. Sannan bayani ya gabata game da abin da ya shahi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muka shigo a cikin asali na uku, wanda shine asalin nubuwa, to asalin annabci, wanda kuma bayanai sun gabata kan cewa shi wannan annabcin, kamar yadda malaman aƙida suka yi wannan taksim ɗin, akwai annubuwa al'amma, akwai annubuwa al-khassa. Inda muka ce annubuwa al'amma ita ce annabci wadda ta shahi dukkanin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzanni ba tare da ta keɓance wasu ba.
Na'am.
Nubuwa kuma khasa ita ce wadda muke nuhi da ita da cewa shine annabcin manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan mun ɗan taɓa bayanai a cikin wannan asali na uku ɗin, inda muka yi bayani game da abin da ya shahi ma'anan annabci ɗin da kuma ma'anan hakikanin annabci ɗin, da kuma irin gudunmuwan da suke badawa, wato annabci yake ba da da annabawa da manzannin Allah subhanahu wata'ala a cikin al'ummun da suka samu kansu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da abin da ya shahi irin ayyukan da suke yi, kamar kiran mutane zuwa ga abin da ya shahi kaɗaita Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Sannan kuma ilmantar da mutane da sanar da su abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da shi da abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙatuwa da shi zuwa ga bayansa.
Na'am.
Sannan da ƙoƙarin tabbatar da adalci a doron ƙasa. In ci su annabawan Allah subhanahu wata'ala suna ƙoƙarin tabbatar da adalci a doron ƙasa, kuma suna kiran mutane zuwa ga yin adalci.
Na'am. Na'am.
Kenan yana da muhimmanci kenan ya zamanto wayannan ya zamanto kenan an yi mulahazansu cikin abin da ya shahi irin gudunmuwan da annabawan suke badawa cikin mutane.
Na'am.
Sannan haka nan kuma suna ƙoƙarin tabbatar da hujja Allah subhanahu wataala, ya zamanto sun yi itimamin hujja, ya zamanto sun isar da saƙon Allah subhanahu wataala a cikin al'umma, kuma wannan saƙon ya isa kuma mutane sun fahimce shi domin yankan hujja ga wanda ya so kenan ya zamanto ya bi, ya zamanto ya tsira, wanda ya so kuma ya kafurce, ya zamanto ya halaka, wal azbillah.
Na'am. Na'am. Iyazu billah. Na'am.
Kenan a ƙarshe dai su hujjojin Allah subhanahu wata'ala ne, kuma suna itimamin hujja. Kenan lallai ba shakka idan muka yi mulahazan waɗannan ayyuka da suke yi a cikin bayan Allah subhanahu wata'ala, za mu ga cewa lallai ba ƙaramin gudunmawa ba ne suke badawa.
Na'am.
Saboda muhimmancin kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, muhimmancin sanin shari'an Allah subhanahu wata'ala, muhimmancin rayuwa ƙarƙashin inuwa ta adalci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hakanan kuma da muhimmancin sanin hujjojin Allah subhanahu wata'ala da kuma miƙa musu wuya da kuma biyayya zuwa gare su.
Na'am.
Domin wannan shine hanya wanda yake ƙwaya guda rak wanda zai iya kai mutane zuwa ga sa'ada, zuwa ga abin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya halicce su.
Na'am.
Kenan yana da muhimmanci son gaske zamanto mun san wannan. Sannan kuma mun ishara game da abin da ya shahi dalilai wanda suke tabbatar da annabcin annabawan Allah subhanahu wata'ala, musamman annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kan cewa lazim ne zamanto an samu annabawa a cikin mutane, saboda baiwa ya zamanto kenan mutane sun rayu kara zube ba tare da wani hadafi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma musamman idan muka yi la'akari zuwa ga bayanan da suka gabata game da abin da ya shahi hikma ta Allah subhanahu wa ta'ala, kan cewa tana iktida'in ya zamanto halittan Allah subhanahu wa ta'ala yana da hadafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan ba Allah subhanahu wa ta'ala bai yi halitta ba haka nan ba tare da wani hadafi ba.
Na'am.
Kenan tunda ya yi halitta kenan akwai hadafi. Wannan hadafin kuma shine zamanto wannan halitta ɗin ta samu shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isa zuwa gare ta, kuma ya zamanto ta karɓi wannan saƙon, sannan kuma dalilin wannan saƙon ya zamanto ta samu shiriya.
Shirya, na'am, akramakallah.
To wannan kuma bai yiwa dole sai ta hanyar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kenan a cikin wannan babi ne na lutufi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci halittansa kuma yana son musu ta'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka a cikin lutufin shi lazim ne ya zamanto kenan ya gwada musu hanyar da ya kamata su bi domin ya zamanto sun kai zuwa gare shi.
Na'am.
Wannan kuma lazim ne ya zamanto kenan ta hanyar annabawa ne.
Na'am.
Ta nan muna iya fahimtar lizamcin samuwan annabawa, kuma dalili wani wanda yake na hankali, wanda kowa yana iya fahimtar wannan kan cewa lallai tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halitta ba a kan wasa ba, ya yi halitta da hadafi, sannan kuma hadafin shine zamanto wannan halitta ɗin ta bi shi ta samu shari'a domin zamanto ta samu tsira duniyanta da lahiranta.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma bai yiwuwa dole sai ta hanyar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya domin wannan aiki ɗin, saboda ita al'umma ita kan kanta ba ta iya ta gane ma kanta wannan hanya ɗin, ba ta da fahimta, ba ta da ilimi, ba ta da ma'arifa game da abin da ya shafi hanyar da ake kaiwa zuwa ga wannan sa'ada ɗin.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Dole sai ta hanyar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda su suka san waɗannan hanyoyin, kuma su ne za su yi bayani akan wannan hanyoyin, kuma su ne za su yi jagoranci akan wannan hanyoyi ɗin.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka duk wani wanda ya samu shiriya ta hanyar su ne, duk wani wanda ya samu tsira ta hanyar su ne.
Mm. Mm.
Sannan in har ma mutum ya ƙi ya bi su bayan tabbatan hujja na wanda suka tabbatar, to zai kasance kenan sun tsaida masa hujja, baya da dalili ran kiyama, bai da hujjan da zai ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masa manzo wanda ya san hanya da ya bi, alhali ya riga ya aiko.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To wannan duk bayanai sun gabata akan wannan.
Na'am.
Kuma mun yi ishara game da abin da ya shafi sifofi na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wato sifofin da ya zamanto lazim ya zamanto annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta da su, kuma ba makawa da ya kasance wajibi ne zamanto yana ɗauke da wannan sifofin.
Na'am. Mhm. Na'am.
In ba haka nan ba, zai kasance kenan bai iya isar da wannan saƙon na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma hadafin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ta hanyar aiko shi ɗin zai kasance kenan ba zai tabbata ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan a ƙarshe mutane ba za su samu shiriya ba.
Na'am. Na'am.
Kenan a ƙarshe sai zamanto kenan gaba ɗaya halittan ya zamanto wasa,
Na'am, sabida bai siffantu da wannan siffa ɗin da ta annaban.
saboda bai sifantu da wannan sifofi ɗin ba.
Na'am.
To daga cikin sifofin mun ishara kan cewa dole ya zamanto annabi yana da abin da suka kira alkamalul aqli, ya zamanto annabi hankalin shi kammalallen hankali ne, kuma ya kasance kenan a zamanin shi ba wani wanda ya kai shi kaifin hankali, saboda ya zamanto kenan ya isar da wannan wazifa ɗin, ya isar da wannan saƙon.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda in aka samu kenan wani wanda ya fi shi kamala hankali, kenan zai fi shi dacewa kenan da wannan al'amar.
Na'am. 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 Wato lazim ne ya kasance shi annabin da yake a wannan lokacin, wato ya kasance ya fi kowa hankali da ilimi da natsuwa.
Na'am. Ya kowa kamala hankali.
Na'am.
Na'am. Wannan kuma lokaci guda mun yi ishara kan cewa waɗannan sifofin da muke bayani suna da muhimmanci sosan gaske, saboda in har ya zamanto muka fahimce su kuma suka zauna mana a tunaninmu, to wannan zai kasance makami a hannunmu wurin muwajahan duk wani shubha wanda za a iya bijirwa da shi akan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan dole nan wurin za mu yi imalin hankalinmu, kuma ba za mu yarda da wannan shubha ɗin ba, saboda ba zai samu shiga ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saɓanin a ce misali in mutum bai san da wannan ba, yana da sauƙi ya zamanto don shubhan da aka bijiro da shi akan wannan annabi sai zamanto ya yarda, aƙalla ko ya zamanto ya samu kanshi cikin shakku.
Mhm. Na'am. Na'am.
In mutum yana itikadi kan cewa yana daga cikin mafi muhimmancin sifofin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa suna da kamala na hankali, kuma a cikin al'ummar da suka samu kansu sun fi kowa kamala hankali, to yana da wahala ya zamanto kenan a zo masa da wani abu.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Mutum da yake da wannan itikadin yana da wahala ya zamanto kenan an zo masa da wani abu, a ce misali an jingina ma wannan annabin wanda ya saba ma hankali, kuma ya zamanto ya yadda.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Saboda ya san cewa misali, ko a ce misali annabi ya faɗi wani magana misali, ko ya aikata wani aiki, ko ya wani tasarrufi wanda ya saba ma hankali, wanda kowa yana fahimtar wannan kan cewa wannan abin ya saba ma hankali urfan.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Bai yiwuwa ya zamanto wanda yake da wannan itikadin ya yarda da wannan aikin ko wannan maganan da za a jingina ma annabi.
Mm. Na'am.
Kenan in ma misali wanda suke mukhalifuna, wanda suke sa'a ma addinin musulunci, dama suna yin wannan akan nuhi, sun gara da kansu dama ya zamanto sun afkar da shubha a cikin addinin musulunci.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Kenan idan sun iya kada shaksiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to zai sa kenan wannan mutane za su yi nesa da shi, kenan za su cimma burinsu.
Mm. Na'am.
Ko kuma a misali tana wani ya ruwaito wannan abin akan kuskure bai sani ba, shi ma tana ya karɓa ne Daga wani wanda yake da mummunan hadafin shi na rusa musulunci, zai zamanto ya ruwaito.
Mm. Na'am.
Idan mutum ya kasance aƙidan shi ya ginu akan asasan cewa yana daga cikin mafi muhimmancin sifofin annabawa suna da kamala na hankali, kenan bayan da zai yadda da wannan. Saboda haka wannan zai kasance, wannan aƙidan zai kasance garkuwa gare shi daga afkuwa cikin shubha ko kuma yarda da shubha ko kuma aƙalla shiga cikin shakku.
Na'am. Kuma kamar a ce malam, mutum zai iya misali ya ji wani abu, abin da za ka ga ana rubuta, musamman a ce manzo ya yi kaza, wato ya yi kaza, kamar misalin hadisin da yake magana akan manzon Allah ya yi fitsari a tsaye, wa iyazu billahi. To kaga wannan in mutum yana da hankali, yau a ce ko malami haka na unguwa mai jan limanci, a ce an gan shi ya kwaye abinsa yana fitsari akan titi, kaga ai hankali ba zai ɗauka ba.
Hankali bai Balle manzo.
balle manzo. Eh to.
To haka kenan shi misali hiyayyen annabawa kuma hiyayyen manzanni, a ce kuma yana sifantuwa da irin wannan sifofin, hankali bai yarda da wannan.
Hankali ba zai ɗauka ba.
Saboda me? Saboda yana daga cikin mafi muhimmancin sifofin annabawa shine suna da kamala hankali. Mutum da yana tsatsan hankali bai yin wani tasarrufi. Kenan irin waɗannan hadisan ko kuma sauran bayanai wanda suke nan gaba za mu ishara kansu, ba su samun shiga idan ya kasance aƙidar mutum ya girku akan wannan, ya san wannan sifa ce ta annabawa, kenan bai yiwa ya zama to ya yarda da abin da ya sa. Duk abin da ya ci karo da wannan sifa din zai ajiye shi gehe kawai.
Kuma akramakallah, irin waɗannan gurɓatattun hadisan su ne ya kasance waɗansu suke ɗaukar su a matsayin makami ko na kisa ko na wani abu, kaji an sare wa malami kai dan ya ɗan yi wani abin da bai kamata ba, irin abin da Da'ish suke yi haka misali. Haka kamar irin waɗannan abubuwan su, irin waɗannan hadisan wanda ba su da tushe balle makama.
Shi ne dama. Na'am, haka ne. Kusan gaskiya waɗanda suke irin waɗannan tasarrufat ɗin za ka samu cewa ba su ilimin addini na musulunci da kuma sani na addinin musulunci da kuma koyarwa da tarbiyya na addinin musulunci dama bai ishe su ba. Saboda haka za su ɗauki abubuwa bayan da ya kamata ya zamanto an ɗauke su ba. Kan abin da bai kai bai kawo ba suna iya su kahurta mutum, kuma suna iya su halatta jininsa ko su abin da su ga dama. To wannan duk yana daga cikin matsalolin ƙarancin ilimi da ƙarancin sani, ko kuma an san ilimi daga mutanen da ba ahalinsa ba. Wannan mu abin da muke nanatawa kan cewa a cikin wannan addini namu na musulunci, hiyayyen aƙida, ingantaccen aƙida shine aƙidan da aka samu daga madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam. Kasantuwan jagororinta ma'asumai ne, kuma suna ansowa ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka sun yi kusa fiye da dukkan sauran madaris ga zuwa ga haƙiƙanin addini. To kuma wannan yana buƙatan kenan idan mutum ya intima'i zuwa ga wannan madrasa ɗin, to kuma ya yi ƙoƙarin sanin menene aƙidun da suka hito daga wannan madrasa ɗin. Kuma abin da muke sa aiki ne zamanto mun nakalta zuwa ga al'umma, sanin cewa misali ga yanda madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam take kallon musulunci, ga yanda ta karanci musulunci, ga yanda ta fahimci musulunci, ga kuma yanda jagororin madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam, limamai na Ahlul Bait alaihi salam, ga yanda suka yi ta'arifin addinin musulunci, ga yanda suka ce ana itikadi da Allah subhanahu wataala, ga yanda suka ce ana itikadi da manzon Allah, ga yanda suka ce ana itikadi da makoma da imamanci da adalci da sauransu. To in mutum ya fahimci wannan, to lalle zai kasance kenan yana da garkuwa. Wani ba zai iya ruɗe shi ba a cikin al'amuran addinin shi ba, wani ba zai iya samun shubha ba game da sha'anin addininsa. Sannan kuma ba zai yi ma addinin musulunci ba hagguwan fahimta ba, ta yadda zai je yana aza abubuwa ba a mahallinsu ba. To sai sifa na biyu kuma wanda muka ishara kan shi kan cewa su annabawan Allah subhanahu wata'ala suna da sifofin da ya zamanto lazim ya kasance suna da shi domin zai taimaka masu cikin bayar da wazifan nasu. Kaman kenan sanin makaman al'amura, watan husnul tadbir. Watan sun san yadda al'amarin jagoranci yake, kuma sun san yadda ake jagoranci. Wani ba zai gwada masu ba ya kamata a yi. Saboda haka su akan basira suke game da al'amarinsu, kuma sun san inda aka hito, sun san inda za a. Komi yana tahiya ne ƙarƙashin ilimi da hankali da basira da fahimta da hikima wanda Allah subhanahu wata'ala ya jahaza su da shi saboda wannan aiki din.
Kenan akwai husnul tadbir wal idara, kyaukyawan kenan tahiyar da al'amuran mutane da kuma jagoranci a kansu. Hakanan akwai jarumta. To haka kenan wannan idan har misali wani ya zo ya jingina ma annabi wani aiki wanda ya saba ma ƙa'idodi na jagoranci da kuma ƙa'idodi na idaran al'amuran al'umma, bai yiwa ya zamanto kenan mutum ya yarda, saboda ya san wannan baya daga cikin sifofin annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Misali annabi ya zo ya iske mutane, sai ya zamanto nizamin da yake son ya kira su ya zuwa gare shi, su wanda suke a kan shi ya hina shi.
Na'am.
Misali a hi ganin kyaukyawan jagoranci da kuma kyaukyawan tahiyar da al'amuran al'umma a cikin al'amarin wasu mutane fiye da na annabi, wannan bai yiwa.
Na'am. Na'am.
Kenan
Wato ba shi daga cikin tsarin annaba.
ba daga ciki. Kenan in aka samu haka, wal a'azu billah, zai kasance kenan su wannan su ya kamata a bi kenan ba annabi. A ƙarshe menene annabin ya zo da shi wanda yake son ya ƙara al'umma da shi?
Ma'ana sun fi shi Gaskiya ne.
Amma da an bai iya warware matsalolin al'umma na addininsu, bai iya warware matsalolinsu na tattalin arzikinsu, bai iya warware matsalolinsu na zamantakewa, bai iya warware matsalolinsu na siyasa da tsaro da tarbiyya.
Na'am.
To wannan duk zai kasance kenan in an samu wani nizami wanda ya hina shi, zai kasance kenan bai iya ba da aiki, bai iya ba da wazifa shi yadda ya kamata.
Na'am.
Kenan nan wurin an samu kuskure, wannan bai yiwa.
Na'am.
Kenan dole zai kasance kenan annabi nizamin da yake kiran mutane zuwa gare shi, shi ya fi kowane nizami dacewa da al'umma, kuma shi ne mahuta ga al'umma.
Na'am. Na'am.
Kenan in za a jingina mu annabi wani nizami wanda ya saba ma ka'idodi na kyaukyawan jagoranci da kuma ta da al'ummar mutane, ba za mu yadda ba.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu da muna itikadi kan cewa dole yana daga cikin sifofin annabawa ya kasance yana da husnul tadbir wal idara, kasance yana da kyaukyawan tahiyar da al'amura da kuma jagoranci akan al'umma. Sannan da shaja'a, ya zamanto annabi yana da jarumta ta yanda wurin isar da, kamar da Allah ta'ala ya siffanta su, alladhina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah.
Na'am.
To haka suke annabawan Allah subhanahu wata'ala, ba su jin tsoron kowa in ba Allah ba, kuma suna da wannan shaja'an na tahiyar da al'amuran Allah subhanahu wata'ala da kuma isar da shi a cikin mutane.
Na'am. Na'am.
Ko ma wannan zai kallafa musu su rasa komai da komai ne har da ransu.
Na'am.
Sun da wannan shaja'a. Kenan in a nan wurin misali wani yana son ya jingina ma annabawan Allah subhanahu wata'ala wani sifa wanda ana fahimtar ya saba ma shaja'a, zai kasance kenan ba za mu yarda da wannan abin ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda mun san yana daga cikin sifan annabawa shaja'a. Hakanan kuma da haƙuri. Annabawan Allah subhanahu wata'ala suna da haƙuri, suna da dakewa da istiƙama akan mabadi ɗinsu da abin da suka zo da shi ma al'umma.
Na'am. Na'am.
Saboda haka haƙuri kuma da dukkan anwa ɗin shi.
Na'am.
Haƙuri kan bin Allah subhanahu wata'ala, haƙuri kan ƙin saba ma Allah subhanahu wata'ala, haƙuri akan musibobi da kuma bala'o'i, da kuma jarabawa sun kasance kenan su suka fi kowa a wannan janibin.
Na'am. Wasu jarrabawoyi da suka same su. Na'am.
Dole wannan sifa daga cikin sifofinsu. Wannan shine ma abin da zai taimaka mana wurin ba da ansa wata shubha wadda suke bijirwa ita game da isma na annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Kan cewa me yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba su isma, bai ba ba su sabo, ba su kuskure, ba su rafkanuwa sauransu.
Na'am. Ma'ana ba sa saɓo. Na'am. Mm. Na'am.
Me yasa Allah ta'ala bai ba wani ba sai su?
Sai su.
Misali ɗaya daga cikin ansan da ake ba da yana da alaka da wannan sifa ɗin na sabr, to haƙurinsu da kuma dakewansu akan bala'o'i, wanda sakamakon cancanta ne Allah subhanahu wata'ala ya ba su wannan matsayin.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Ba wai haka nan ba ne kawai balantana a ce misali kawai ba su da wani daura a cikin wannan al'amarin, kawai Allah ta'ala ya ɗauke su ya maida su masu mai kowa ma zai iya ma haka nan.
Na'am. Mm.
A'a, suna da istidadi na musamman, suna da sifofi wanda suka siffanta da shi, suna da abin da ya kai su wannan matsayin.
Na'am. Na'am.
Daga cikin shi akwai dakewansu akan bala'o'i da kuma musibobi da jarabawa wanda Allah subhanahu wata'ala yake musu na musamman, wanda kuma suke canye shi ke ƙara ɗaga darajansu.
Mm. Na'am. Mm.
Allah subhanahu wata'ala yake ƙara ayyada su da lutufinsa a cikin wannan hanya.
Na'am. Mm. Na'am.
To ka kenan waɗannan siffofin lallai suna da muhimmanci sosan gaske. Misali kaman a ce wani misali ya baka labarin cewa misali a fagen yaƙi, misali ko annabi ya gudu, wal billah, ko kuma ya kasa haƙuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ka yarda da wannan maganan, ko da kuma yana ganin hadisi ne wanda sanadinsa ya inganta ko tafsiri ne ko ma menene, ba ka iya ka yarda.
Ba za a yarda ba. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda ya sa ma wannan mabda ɗin na cewa shi wannan annabi dole ya zamanto yana da jarumta, dole ya zamanto yana da dakewa, yana da istiqama akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Sannan mun ishara kan sifa ta huɗu kenan, wadda muka kira al-isma.
Na'am.
Wato isma wanda muka sifa cewa kamar wata sifa ce ta musamman wanda annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da manzanni da ma a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam suke tattare da ita, wadda take hana su ya zamanto kenan sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko sun yi mantuwa ko sun yi kuskure ko kuma ya zamanto sun aikata abin da zai warware hadafin aiko su ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan sifa ɗin kuma zai kasance kenan shine babban dalilin da ke ƙara gamsar da al'umma, ya zamanto kenan sun gaskata annabawan Allah subhanahu wa ta'ala kuma sun natsu a cikin yi musu biyayya.
Na'am. Na'am.
Wanda muka ishara kan cewa kenan wannan sifa na da muhimmanci sosan gaske. Madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam, madrasa ta Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, sun ta akan cewa dole ne ya zamanto annabi ya zamanto ma'asumi, sannan kuma manzo ma haka nan, imami ma haka nan.
Na'am. Na'am.
Kuma sun bijiro da dalilansu akan wannan.
Na'am.
Kuma mun yi ishara shi ma ijmalan kan wannan. Kuma ina ganin daidai bayanin wannan sifa ɗin ne wanda mun ce tana daga cikin mafi muhimmancin sharuɗa na annabci,
Na'am.
wanda kenan dole ya zamanto annabi ya sifanta da shi.
Na'am. Na'am.
Muna cikin wannan bayanin ne zamanto kenan daidai wannan lokaci jawabinmu suka yanke.
Na'am.
To kuma muna tsammanin kenan daga wannan sifa ɗin ne za mu yi ƙoƙarin ya zamanto mun aza jawabin namu har ya zuwa inda muka dosa insha Allah.
Na'am, akramakallah. To da yake ana nuna min kamar minti 1 ne ya rage haka a je takaitaccen hutu.
Okay, to na'am.
Ina jin za mu tafi hutun ma tukun kafin mu shiga.
Kenan insha Allah.
Idan mun dawo sai mu shiga cikin bayanan kai tsaye kenan.
Okay, insha Allah.
Masu kallon mu, a daidai nan gabar ne za mu ɗan tsahirta, za mu tafi hutu na takaitaccen hutu na takaitaccen lokaci. Idan mun dawo to za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka kwana kenan. Ku dakace mu.
Karbin wa bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. An kashe ɗan manzon Allah Karbala an zo da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala an zo da jini. Ni da sunan sarki Allah wanda ya hanta da jini. Shi ya yi umarni mai kyakkyawan mummuna ya hani. Rabbi ya yi hani a zubar masa da dukkanin rai ko jini. Ma wasu suka karkada kunne suka dinga zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin yashi. Ranar Ashura shi a mai juyayi. Rabbana na ji da ganin su duk suka yi ta zubar da jini. Tun daga kan ‘ya'yayen Adam ka ji farkon zub da jini. Ƙabila ne ya kashe Habila, Rabbi yana ji yana gani. Gashi yau har kan ‘ya'yan manzon mu an shekar da jini. An kashe ɗan manzon Allah Karbala an zo da jini. Ya ilahi ka ƙaro yarda gun Muhammad al'arabi, wanda shi ne ka yi zaɓi, al'umma shi ne za mu bi.
Sayyidul khalqi manzon Allah, kakan Husaini da ni fa nabi. Rabbi sahari ƴaƴayensa wanda ake ta zubar da jini. Bala'in ga Husaini cikin.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa da muka yi daga hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. Kafin mu tafi, malam ya yi mana bayanai khulasa da karatuttukan da suka wuce a zaman maki da muka yi a baya. Yanzu za mu koma ga malam domin shiga cikin wato bayanin inda muka tsaya kenan. Akramakallahu, yanzu za mu ɗora a inda kan muka kwana kenan, shine wato muhimmancin annabci akan isma, ko kuma muhimmancin isma akan annabci. Insha Allah, bismillah.
Insha Allah. Na'am, kamar yadda kuka yi ishara, mun zo a cikin bayanin wannan sifa wadda ita ma tana daga cikin mafi muhimmancin sifofi na annabawan Allah subhanahu wata'ala, kan cewa su ma'asumai ne.
Na'am.
Kuma mun ce ma'anan wannan isma ɗin shine kan cewa su annabawan Allah subhanahu wata'ala ba su aikata zunubi, ba su aikata sabo, sawa'an ya kasance ƙarami ne ko babba.
Na'am.
Sannan ba su mantuwa, ba su kuskure, ba su rafkanuwa.
Na'am.
Sannan kuma duk wani abin da ya saba ma muruwa, duk abin da ya sa mutunci.
Akramakallahu, muruwa.
Wata mutunci kenan, sifofi na kammalallen ɗan adamtaka, Kammalallen mutum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato mutunci kenan zai kasance kenan duk abin da ya saba ma wannan ba su aikata shi kuma ba su sifantuwa da shi.
Na'am.
Hakanan da dukkan wani abin da zai iya sa ya zamanto ya nisantar da mutane daga gare su.
Na'am.
Duk wani abin da zai kora mutane daga gare su kuma ya zamanto ya yi tasiri wurin rashin haƙaƙuwan wannan hadafin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su saboda shi.
Na'am.
To zai kasance kenan bai yiwa ya zamanto sun siffantu da wannan sifofi ne.
Na'am.
To haka nan ba annabawa da manzanni ba kawai, har a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam, i'tiqadin mu shine kan cewa su ma ma'asumai ne daga irtikabin dukkan wani zunubi.
Na'am. Na'am.
Sannan wannan ba bambanci tsakanin zamanin annabcinsu da manzancinsu da imamancinsu ko kuma a lokacin shi, sawa'an kamin shi ko kuma a lokacin shi, dole zamanto su ma'asumai ne.
Na'am.
Sabanin tunanin madrasa ta Ahlus sunna wanda wasu sun tai akan cewa annabi kamin a aiko shi ba masumi ba ne.
Na'am.
Sannan kuma suna cewa kuma a lokacin shi annabcin ma zai iya irtikabin kurakurai misali.
Subhanallah.
Suna ganin kawai cikin isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala ne kawai ke da isma, amma abin da yake wajen wannan zai kasance kenan yana iya kuskure a cikin shi.
Subhanallah.
To ba mu itikadi da wannan madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam ba su itikadi da irin wannan tunani. Itikadin su shine cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala da manzanni da a'imma kamin wannan mukamin nasu da kuma lokacin wannan mukamin nasu masumai ne daga dukkanin wani zunubi ƙarami da babba, kan ganganci ko akan mantuwa, su masumai ne a game da wannan abin.
Na'am. Na'am.
To wannan kuma itikadin wajibi ne kuma lazimi ne, dole ne mutum ya yi itikadi da wannan itikadin, saboda in har ya kasance mutum bai da wannan itikadin kenan, zai kasance kenan yana da matsala a cikin aƙidansa. Domin kuwa da yawa daga cikin abin matsaloli wanda ake samu cikin game da abin da ya shafi al'amura na itikad, man sha'adin shi zaka samu muhawaran shi daga rashin itikadi da isma ne na wayannan masuma alaihimussalam.
Na'am.
To kuma su maƙiya addinin musulunci sun fahimci wannan kuma sai zamanto sun yi tarkizi a kan shi.
Na'am.
Shi yasa da yawa suna ƙoƙarin nuna cewa kan cewa a su kan kansu annabawan Allah ta'ala da manzanni ko ma da su kan kansu a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam ba su yi ma kansu da'awan cewa su masumai ba ne. Kawai su musulmi ne kawai da mabiyansu su ne suke ƙoƙarin ganin cewa sun laƙa musu wannan sifa ɗin, sun ba su wannan ƙadasa. Saboda haka kenan ba wai wani al'amari ba ne wanda Ya tabbata misali ta hanyar su kan kansu wannan annabawan da manzanni da a'imma. Haka wani abun da ake jingina musu wanda su kan kansu ba su yi iddi'ayin shi ba.
Na'am.
Wannan shigen irin wannan shibohin makiya musulunci suke bijirwa da shi saboda me? Saboda sun san cewa in har suka yi nasara a nan wurin, to suna iya su shigar da abubuwa da yawa cikin addinin musulunci wanda zai hana addinin musulunci karbuwa, kuma zai iya ruguza addinin musulunci ta ciki.
Na'am. Subhanallah.
To kuma sun yi aiki sosan gaske cikin wannan hanya din. Sun yi sa'ayi sosan gaske ɓangaren abin da ya shahi fassara Alkur'ani, ɓangaren abin da ya shahi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ɓangaren abin da ya shahi tarihi da kuma sira na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ɓangaren abin da ya shahi akhlaq da suluk din manzon Allah sallallahu alaihi wa sun dasa abubuwa da dama wanda zaka iya ka gamu da su.
hadisan manzon Allah. Alaihi wa sallam.
Misali wani ma zai iya ɗaukan su a matsayin ilmummuka wanda yake bayanin addini da su, alhali bai san yana ruguza addinin ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Za a yi cewa wannan virus ne wanda suke ruguza addini, suna rusa addini ta ciki, kuma suna tauye haiba da kuma ƙudusiyya da azama ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi sa aka samu a jehi jehi kana samun bayanai na malamai daban-daban, za ka ji wani ya hito ya gaya wata magana, ya ga mutane sun yi mamaki, ya za a ce haka misali, ya za a sifanta annabi da wannan sifa ɗin, saboda su ba su da wannan tunanin, ba su da wannan tunanin na cewa annabi dole ya kasance masumi.
Na'am.
Kuma za mu yi bayanai na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadisai na su kan kansu masumai alaihi wasallam suka bayyana cewa su masumai ne, sabanin wanda suke ganin cewa ba su yi iddayan wannan ba.
Na'am.
To wani lokaci za ka samu wasu malamai misali cikin madarasa din suna ishara kan irin wannan, kan cewa su kan kansu a'imma misali ba su yi iddayan cewa ba su masumai ba ne ko kuma imamai ne wanda ya zama wajibi a bi su.
Su ma'asumai ba ne. Na'am. Na'am.
Alhali muna da nassosi, muna da dalilai wanda suka yi ishara kan wannan.
Na'am.
To kamar yadda muka ishara kan cewa su saboda su maƙiya addini, saboda sun san wannan sifa ɗin tana da muhimmanci. Saboda menene sirrin abin da yake ƙarfafa al'umma, yake ƙarfafa alaƙanta da kuma irtibatanta da annabawa, menene sirrin shi?
Gaskiya ne.
Idan muka sa dukka sosai za mu ga cewa itikadin su ne da cewa waɗannan annabawan Allah ta'ala ko waɗannan manzanni ko wannan a'imma ɗin masumai ne. Wannan shine yake ba su natsuwa kuma yake gadar musu da yarda da thiƙa da su waɗannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kuma wannan shine yake taimakawa wurin haƙaƙuwan hadafin Allah subhanahu wa ta'ala da garadakin shi a cikin aiko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Sakamakon su maƙiya addinin musulunci sun fahimci wannan, to shine suna ganin kenan farkon abin da ya kamata ya zamanto sun taɓa kuma sun yi ƙoƙarin sun rusa shine wannan sifa ɗin ta isma.
Na'am.
Misali su ce annabawa ba masumai ba ne misali, suna yin kurakurai, suna yin zunubai, suna yin sabo, sannan kuma suna mantuwa, mutane ne kaman kowa.
Subhanallah. Eh. Mhm. Subhanallah. Eh.
Saboda haka duk wani abubuwan suna iya haƙaƙuwa a cikinsu, suna ma su iya su kafurta misali. Kenan in suka yadda suka kai mutane zuwa ga wannan tunanin, to yana da sauƙi don ɓannan da suka shigo da shi mutane su yarda da shi. Kuma sun san kawai sun riga sun ƙare da wannan addini, da duk al'ummar da bata yarda da isman annabi ba da manzo, to zai kasance kenan wannan al'umma tana da shakku akan addininta, ko da ko bata hito ta bayyana ba.
Eh.
Shi yasa da yawa daga cikin musulmi wanda sun ma karɓi addinin musulunci ɗin, in za ka bincike su a bincike mai zurfi, za ka fahimci cewa suna da shakku akan addininsu, ko da ba su hito sun bayyana ba, suna da shakku akan addininsu.
Gaskiya ne. Na'am.
Sakamakon kuma abubuwan da suka gani a cikin littattafai ko abubuwan da suka ji daga malamai wanda suna ganin cewa wannan abin kawai ya yanke yarda da kuma amana da kuma gamsuwa da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan anya ko haka yake? Na'am.
Saboda me? Saboda yana saraya kai tsaye zuwa ga su abin da saƙon da Allah ta'ala ya aiko annabawa da shi.
Na'am.
Kamar misali idan muka ɗauka cewa annabi yana iya yi zunubi misali, ko yana iya Yi sabo, ko yana iya yi mantuwa, ko yana iya yi kuskure, ko yana iya yi abin da ya saba da mutunci, ko yana iya aikata abin da ya saba ma kyawawan ɗabi'u misali. To wannan zai kasance kenan ya yi tasiri tsakanin alaƙan annabin da al'umman da yake kiransu zuwa ga abin da ya zo da shi. Saboda in muka ɗauka kan cewa alal misali annabi yana sabo, in muka ɗauka akan wannan, to wannan sabon bai hita daga al'amari guda biyu misali.
Na'am.
Kuma ya zamanto wannan aikin da annabi ya yi wal azubillah na sabo ya zamanto wajibi a bi shi, ko kuma ya zamanto ba wajibi ba ne a bi shi. Kuma dukkansu kuma zai kasance ba daidai ba ne. In aka ce wajibi ne a bi shi, ya za a ce wajibi ne a bi annabi cikin sabon Allah ta'ala?
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda wannan da daruran addini da hankali bai karbuwa. Saboda me? Saboda ya Allah ta'ala kenan ya halatta a saba masa da kansa, ya ma wajabta shi saboda annabin shi ya aikata.
Na'am.
Wannan ya sa ma daruran hankali da addini.
Ya saɓa wa hankali, gaskiya ne malam.
In kuma aka ce ba wajibi ba ne a bi shi cikin wannan, to shi ma zai kasance kenan hadafin da aka aiko annabi da shi na wajabcin a bi shi, shi ma bai haƙƙaƙa ba.
Shi ma bai cika ba.
Kenan shi annabi Allah ta'ala yana aiko shi ne don a bi shi, a masa biyayya, kuma ya zamanto an samu shirya.
Na'am.
Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah.
Na'am.
Inda izinin Allah subhanahu wa ta'ala ake bin su, wannan biyayyan bai haƙaƙuwa dole sai sun kasance masumai. Kenan idan har kuma aka ce misali suna aikata sabo, in aka ce kenan ya zama wajibi a bi su cikin wannan sabon. In kuma bai zama wajibi a bi su cikin wannan sabon ba, kenan ina biyayyan kuma da Allah ta'ala ya wajabta a bi su?
Gaskiya ne.
Kenan ta nan wurin za mu iya fahimta kan cewa bai yiwuwa kenan annabi ya kasance yana aikata sabo. Hakanan aka ɗauka janibin mantuwa misali, ko kuskure ko samun ishtibahi ko wani abin da ya kama da wannan. In har ya zamanto annabi yana wannan, wannan zai sa shakku a cikin zukatan al'umman da yake kira kan cewa to tana iya yiwuwa fa saƙon ma da Allah subhanahu wa ta'ala aiko shi da shi ya yi mantuwa cikin shi misali, ko ya yi kuskure cikin shi, ko ya samu ishtibahi wani ɓangare a cikin shi.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Wa ya sanar da mu haka nan? Tana yiwuwa hakan ɗin ne, tana aƙalla dai za su samu shakku, kuma da an samu shakku a nan wurin to ba batun wani itikadi.
Shikenan kuma magana ta ƙare.
Shi kenan kuma ba wani siƙa kenan yanzu duk abin da annabin zai duk tasarrufin da zai yi, musamman wani lokaci wani tasarrufi wanda zai wuce hankalinsu, ya wuce iliminsu, yana da cikin sauƙi suna iya ganin cewa wannan abin ko misali daga annabi, daga Allah ne, ko dai annabi ya tafka kuskure ne a nan wurin, wal a'uzu billah.
Subhanallah.
Kuma a cikin nan gaba za mu ishara kansu a cikin tarihi da kuma hadisai, irin waɗannan abubuwan sun zo da yawa wanda su ne suke sa da yawa har daga cikin wanda ake ganin girmansu cikin sawa'an cikin matan annabi ne ko kuma cikin sahabban annabi ne. Misali wasu suna tambaya kan cewa wannan al'amarin daga gare shi ne ko daga Allah ne. Misali bai dace bai yiwuwa zamanto musulmin da ya fahimci haƙiƙanin annabci kuma ya yi itikadi da wannan sifa ɗin ya wannan tambaya.
Na'am.
Misali a tambayi annabi wannan al'amarin da ka ce ko wannan al'amarin da ka aikata daga Allah ne ko daga gare ka ne. Shi annabi yana zuwa da wani abu daga gare shi ne?
Na'am.
Sarihin ayan Qur'ani cewa ma yantiqu anil hawa.
In huwa illa wahyun yuha.
Kuma wannan ayan bata tana da shumuliya akan ayyukan annabi da kuma suluk ɗin shi gaba ɗaya, ba kawai abin da yake furuci ba.
Na'am.
Kenan duk wanda yake da wannan tunanin kan cewa wannan abin daga annabi ne misali, ko kuma misali a ce ma annabi ya adalci.
Na'am. Subhanallah.
Annabi misali ya yi rabo, misali wani ya ce a wannan rabon ba a yi adalci ciki ba, kuma ba a yi shi ba don Allah aka yi shi ba misali.
Subhanallah.
Shi wanda zai faɗi wannan maganan yana itikadi da isman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ya samu dai, ya samu shakku sosai.
Ya samu shakku. To kuma don natijan menene? Natijan aƙidan shi bai ginu ba haƙiƙanin ginuwan da ya kamata.
Na'am.
Na cewa yadda cewa wannan sifa ce mai matuƙar muhimmanci ta isma a cikin annabawa, kan cewa shi annabi ma'asumi, duk abin da ya yi hakan ne daidai. Wani bai gwada mai ya yake, menene daidai. Misali, ko annabi yana son ya yi wani aiki, wani ya tsaida shi.
Na'am.
Misali, ya ce ba zai yi ba. Me yasa?
Subhanallah.
Ya ce ya ja mu annabi aya. Shi ya yi annabi sanin ma'anan aya da kuma inda ake tabbaka ta.
Subhanallah.
Shi ma wannan akwai babban alaman tambaya kan imanin shi da kuma fahimtan shi da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Akwai wanda ya ce ma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min samai.
Shi ne shigan wannan saboda an samu wannan thika ɗin ta jaye, ko kuma aƙalla ba su da wannan aƙidan na cewa annabi dole ya zamanto ma'asumi.
Na'am.
Saboda haka duk tasarrufin da zai yi akwai ihtimalin tana iya wa kuskure ne. Kenan mutum ko bai hito ya bayyana aƙidan shi ba, to zai kasance in dai bai itikadi da isma, to zai kasance yana da shakku game da annabci.
Na'am.
Zai kasance yana da shakku game da imamanci ko da bai hito ya bayyana ba. Saboda wannan abin da yake iktida'i kenan. Shi yasa kenan dole ya kasance annabawa su kasance masumai, dole manzanni su kasance masumai, dole a'imma alaihimus salam.
Na'am.
Kasantuwan su ma a'imma magadan annabawa ne, kuma su ne suke tafiyar da al'amuran annabawa bayan su.
Na'am.
Dole su ma ya zamanto a kowannan kama ɗin tsakanin su.
Ta isma ɗin.
In ba haka nan ba, bai yiwa ya zamanto wannan garar da ɗin ya haƙƙaƙa.
Na'am.
To wannan shine yasa su maƙiya addinin musulunci suke bijiro da shubuhohi da yawa, wanda mafi yawan shubuhohi ne in abin a ce mutum ya zo ya yi dirasan su ne, ya tattara su, natijan da zai hita da ita kan cewa shine waɗannan shubuhohi ɗin abin da suke hara shine isma na annabawan Allah subhanahu wataala da kuma manzanni.
Eh. Na'am.
Ba sun a ce annabawan Allah subhanahu wataala masumai ne saboda shubuhohinsu su samu shiga.
Eh.
Duk lokacin da annabawa suka kasance masumai kuma wannan aƙidan ya girku a cikin zukatan musulmi, bayan da za su yarda da wata shubha wadda za ta zo ya zamanto ta saba ma wannan aƙida ɗin, ba su yarda.
Na'am.
Shi yasa don tarkizin su kan wannan su raunata wannan janibin na aƙida na isma, saboda ya zamanto kenan yanzu abin da annabawa suka zo da shi ya zamanto wani abu ne mashkuk. Saƙon da suka zo da shi daga Allah subhanahu wataala wani abu ne wanda yake mashkuk, wata ana shakkun shi, babu yaƙini a kan shi.
Na'am.
Kenan a ƙarshe abin da ake hankoro a cimma a cikin wannan hanya na samun shari'a ba zai haƙa gaba.
Subhanallah.
To shi sa wannan sifa ɗin tana da matuƙar muhimmanci sosan gaske, kuma za mu iya kiranta ita ce asasi ma a cikin aƙida.
Na'am.
Saboda idan mutum ya yi itikadi da wannan sifa ɗin, zai kasance ya warware masa da yawa daga cikin matsalolinsa a aƙida.
Na'am.
Kuma za mu iya ganin wannan misali wasu suna da israr, suna da nacewa kan cewa misali dole annabawa ba masumai ba ne, ko dole a'imma ba masumai ba ne. Misali an abin a ce a baka zaɓi da ka yadda cewa annabawa da manzanni da a'imma alaihimussalam masumai ne, da kuma da a ce ba masumai ne, wanne za ka ɗauka, wanne ka fi so in abin a baka zaɓi ne?
Na'am.
Kana ganin hankali yana rajaha yadda da cewa masumai ne fiye da a ce ba masumai ba ne. Saboda me? Saboda yadda da cewa masumai ne yana ƙarfafa aƙidanka da yaddanka da siƙanka da su, kuma zai taimakawa wurin cimma hadafin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da shi.
Na'am.
Rashin itikadi kuma da ismansu, in a ce mutum ya zaɓi wannan ɓangaren, don da ba abin da zai rinjayantar da wannan, zai kawo rauni wurin alaƙan shi mutum da wayannan annabawan Allah subhanahu wata'ala, da rashin yarda zai kawo shakku tsakanin shi da su.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma zai kawo rashin haƙaƙuwan wannan hadafin da ya sa Allah subhanahu wata'ala ya aiko su.
Na'am.
Kenan ba makawa dole su kasance masu mai wannan dalilai ne na hankali wanda in mutum ya yi ta'ammuli kaɗan yana iya fahimtan wannan al'amarin, kuma yana fahimtan zurhin shi da kuma ƙarhin dalilin shi.
Na'am.
Kuma zuwa yanzu duk wani wanda aƙidan shi ya ginu, misali kana ganin akwai waɗanda suke bin annabawan Allah subhanahu wata'ala sau da ƙawa, ba su da shakku ko kaɗan game da al'amarinsu. Me yasa?
Na'am.
In ka bincika za ga cewa suna itikadi kan cewa duk abin da suke yi daga Allah ne, ba wani abin da suke yi wanda daga ƙashin kansu ne.
Na'am.
In kuma ka bincika kan wanda suke sa'a ma annabawa, galiban za ga cewa Suna tunanin cewa abin da annabi ya faɗa ɗin nan ko abin da ya aikata ɗin nan ba daga Allah ba ne. Tana wa daga gare shi ne kawai shi ke.
Ma'ana ta Wato zaɓin kansa ne sai yayi haka.
Wannan duk za mu bincika nusus wanda nan gaba za mu ishara kansu da tarihi, za ga cewa akwai bayanai da yawa kan wannan.
Na'am.
Kuma ba abin takaici shine da yawa daga cikin musulmi tunaninsu ya tafi kan wannan ɓangare ɗin, saboda sun ginu akan duk abin da ya zo cikin littafi kawai ya zo cikin littafi, saboda haka shi kenan kawai bayan da za a yi.
Ma'ana ko da ɓarna ce ko kawai
Dole kawai a yi itikadi da shi ko ma menene, ma dama ya zo cikin littafi kaza to shi kenan ya inganta.
Subhanallah.
Ba tare da sun tsaya sun yi imalin hankalinsu ba, ba tare da sun yi muraja'an aƙidansu ba da ya inganta, ba tare da sun tsaya sun dubi al'amarin duba na basira ba, sai zamanto kawai sun sallama haka ya zo cikin littafai haka nan, to ya za a yi. To shi sa dole yana buƙatar ya zamanto wannan janibin an kiyaye kuma an yi muraƙaba, saboda yana da muhimmanci sosan gaske, yana tasiri kan aƙidan mutum.
Na'am. Gaskiya ne akramakallah.
To madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam ta ɗoru akan yadda da isma na annabawan Allah subhanahu wataala da manzanninsa da kuma a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam. Kuma sun ambace dalilai da daman gaske, wanda wasu dalilai na hankali ne, kamar irin dalilan da muka ishara a kansu, kan cewa dole a samu annabi masumi ko manzo ko imami, saboda wanzuwan thika, yadda da kuma aminci tsakanin shi da al'umma da abin da yake kiransu zuwa gare shi, saboda haƙaƙuwan hadafin Allah subhanahu wata'ala akan aiko annabawan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Wanda dalilai ne na hankali wanda in ba ta haka nan ba hadafin Allah subhanahu wata'ala da garadikin shi ba zai haƙaƙa ba.
Na'am.
Sai zamanto kenan an yi halitta a wasa, an aiko annabawa a wasa, sai zamanto kenan da sawab da iqab duk za su kasance kenan ya zama lagau.
Gaskiya ne.
To kuma idan muka koma game da abin da ya shahi wa'annan dalilan da suka ishara a kan shi, misali sun ishara kan dalilai daban-daban misali.
Na'am.
Daga ciki sun ishara game da maƙamin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma manzo ko kuma imami, game da abin da ya shahi maƙamin shi na ilimi.
Na'am. Na'am.
Maƙamin shi na ilimi da kuma maƙamin shi na ma'anawiyat
Na'am.
suna daga cikin abubuwan da suke taimaka masa wurin samun wannan sifa ɗin ta isma.
Na'am.
Saboda ilimin da yake da shi na sanin awaƙib ɗin al'amura da kuma mafasid ɗin da adda a cikinsu, yana kange shi ya zamanto ya irtikabin sabo.
Na'am.
Kamar ba da wannan misalin game da abin da ya shahi rayuwarmu na yau da kullum, musamman waɗanda suke cewa kamar yanzu shubha da na ishara kanta, suna cewa idan annabawan Allah subhanahu wata'ala da manzanni da a'imma ma'asumai ne, kuma Allah ta'ala ne mai da su ma'asumai, saboda haka ba wai wani abin a zo a gani ba ne misali, ba wai wani ƙoƙari ba ne suka yi daga gare su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wani mutum ma wanda Allah ta'ala ya ba wannan sifa ɗin zai iya zama ya zamanto shi ma zama ma'asumi bai kuskure.
Ma'asumi ne ko wani abu.
Ce ba haka ba ne. Su annabawa suna da manzanni da a'imma alaihimus salam suna da sifofin da suka ahala su, suka maida su ahalin ya zamanto Allah ta'ala cikin lutufin shi ya ba su wannan sifa ɗin. Daga cikinsu akwai ilimi.
Na'am.
Kaga misali in kamar yanzu misali a ce mu ba da misali na rayuwarmu na yau da kullum, misali mu ɗauki misalin likita. Shin likita yana zama daidai da wanda yake shi kun ba likita ba ne misali?
Na, ba zai zama daidai ba.
Ba su zama daidai. Misali wani zai iya cin wani abinci wanda shi likita ba zai ci shi ba. Saboda me? Saboda shi likitan ya san haɗarin wannan abincin ga lahiyan jiki. Amma shi wanda ba likitan ba zai iya cin wannan abincin saboda bai san haɗarin shi ba.
Bai san haɗarinsa ba gaskiya ne.
Tana iya yiwuwa ma ya ɗauka cewa shi wannan abincin zai amfane shi ne, alhali zai cutar da shi ne kuma ya zamanto ajalin shi. Amma likita bayan da za a yi zamanto ya ci wannan abincin ma dama ya san haɗarin shi. Saboda nan wurin ilimin shi ne yake aiki.
Gaskiya ne.
Kuma nan wurin kenan kun babu tilastarwa. Kenan ba a cewa misali an jabbara masa ne ka dole ya zamanto haka nan. Ha, kamar da yake ɓangaren annabawa.
Na'am.
Kenan kamar yadda bai yiwa ya zamanto an ce annabawa isman su an jabbara su ne akai ba su da wani zaɓi a kan shi. Hakanan kuma wannan likitan shi ba a ce masa an jabbara shi ne akan ya kauce ma wannan abincin baya da wani zaɓi. A'a, yana da zaɓi. Yana iya ya ci, yana iya kuma kai ya ci. Amma ya aiki da ilimin shi saboda ya san hakikanin wannan abincin.
Ya sai idan ya ci zai mai illa.
Eh, zai mai illa. Saboda haka bai ci ba.
Na'am.
To wannan shine su ma annabawa wannan dalilin da aka yi ishara kan shi da annabawa da manzanni da a'imma alaihimus salam, su ma sun kasance suna da ilimi, suna da masaniya game da hakikanin bin Allah subhanahu wata'ala, irin ladan da adda cikin shi da kuma kyaukyawan aƙiban da adda a cikin shi.
Na'am.
Sun san kuma haɗarin sabon Allah subhanahu wata'ala da irin mummunan aƙiban da adda a cikin shi da kuma fasid wanda adda a cikin shi.
Na'am.
Shi yasa bayan da za a yi zamanto sun ta yi ɓangaren shi, asasan tunanin ma bai zuwa musu. Kamar yadda misali mutum, mun ba da wannan misali kan cewa kamar yadda mutum ba zai yi tunanin ya ɗauki kofin guba ba misali ya kafa bakinsa ba ya sha. Ya san cewa kuma guba ne.
Saboda ya san guba ce kuma za ta kashe shi ne in ya sha.
Asasan bai ma yin wannan tunanin bai zuwa masa makanca bari ya yi wannan abin. To haka annabawan Allah subhanahu wataala sakamakon sun san mafasid da kuma makhatir na sabo da kuma miyagun ayyuka, asasan tunanin su bai zuwa wannan ɓangaren.
Na'am.
Kenan a nan wurin bayan da za a yi wani ya zo da wata shubha ya ce a nan wurin babu wata miza a cikin al'amuran annabawa saboda Allah ne mai da su masu mai. Akwai kadiyan ilimin su. Akwai kadiyan ilimin su wanda sakamakon wannan ne Allah subhanahu wata'ala a cikin lutufin shi ya yi ta'ayidin su da isma, kamar yadda za mu gani nan gaba in muka fara bayanin ayoyin Alkur'ani da kuma riwayoyin masumai alaihi wassalam.
Na'am. Na'am.
Kuma za mu ga cewa misali akwai makamin annaba Allah subhanahu wata'ala na ma'anawi. Misali mutum da suna wata marhala na imani da Allah subhanahu wata'ala da kuma yaƙini game da sha'anin Allah subhanahu wata'ala da kuma biyayyan da suke ma Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Ba ya zama wato bai da bai jan su ya zuwa ga sabo kwata-kwata.
Na'am.
Suna cikin wani yanayi ne wanda na kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta manzo qaba qausain aw adna.
Adna, na'am.
Misali wata marhala ce ta kusanci ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kai ya kawo, wanda wannan yana hana shi ya zamanto ya harraka ya zuwa ga ayyukan da Allah subhanahu wata'ala bai so ko kuma ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya hana.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma kamar yadda muka yi ishara kan cewa in har ya kasance annabawan Allah subhanahu wata'ala suna iya su yi sabo, kenan hadafin bi'isa ba zai haƙaƙa ba.
Na'am.
Tunda Allah subhanahu wata'ala cikin lutufin shi ya halicci bayansa, yana son su kai zuwa ga sa'ada ta duniya da ta lahira. Yana son su kai zuwa ga kamala.
Na'am.
Yana son ya zamanto sun samu tsira duniyarsu da lahiransu.
Na'am.
Saboda haka zai gwada musu hanyar wannan tsira ɗin. Hanyar wannan tsira ɗin kuma ta hanyar annabawansa ne.
Na'am.
In ya zamanto su annabawan da kansu za su zo cikin hanyar da suke son su gwada ma mutane, zamanto su kankan suna sa a wannan hanya.
Na'am.
Ya mutane za su gamsu da cewa lallai su annabawa ne daga Allah subhanahu wata'ala, kuma lallai hanyar da suka zo da shi shine hanya? Saboda farkon tambayan da za su yi akan shi ne, in har gaskiya ne, me yasa shi yake sabawa?
Gaskiya ne.
In ya yi imani da shi. Amma ko yanzu ishkalin da yawa daga cikin musulmi suke ma malamai kenan game da abin da ya shafi ayyukan da suke yi.
Na'am.
Misali cewa misali malami in dai na Allah ne, to ya kamata a ga cewa yana bin Allah ta'ala, abin da yake faɗi yana aiki da shi. In kuma yana sa'a ma abin da yake faɗi, to al'umma ba za ta yarda da shi, mutane ba su yarda da shi, saboda suna ganin cewa shi kankan shi bai imani da abin da yake kiran mutane zuwa gare shi ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka su ma annabawa haka ne. Kenan ya saba ma falsafan aiko annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan kuma muka duba wani ɓangare, za mu ga cewa in a ƙarshe kenan abin za a samu tasalsuli, ta yadda kenan ba za a cimma wani ba wanda za a yi an san addini gare shi.
Na'am.
Misali, in annabawan kansu suna sabo, suna sabon Allah subhanahu wataala, to sai a ce kenan su ma suna buƙatuwa zuwa ga wasu wanda ba su sabon Allah subhanahu wataala.
Na'am.
In har an kai ga waɗannan su ma, wal billah, su ma suna sabon, sai a ce kuma ana buƙatan wasu, kenan za a kai zuwa ga wani marhala ila ma la nihaya, kan cewa kenan an kasa samun waɗanda ba su sabon Allah subhanahu wataala. Kenan a ƙarshe kenan ba za a taɓa samun ba an bi Allah subhanahu wataala hakikanin biyayyansa.
Subhanallah.
Sannan kuma idan mun koma zuwa ga bayanai na malamanmu, misali, sun ishara zuwa ga dalilai daban-daban, daga cikinsu dalilai na hankali kamar da muka ishara, kuma sun ishara game da dalilai na naƙal kan abin da ya shahi ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzanni, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisan ma'asumai alaihi wassalam, wanda suke tabbatar da wannan sifa ɗin a cikin annabawa da kuma manzanni da kuma a'imma alaihi wassalam. Daga cikinsu zaga cewa suna ishara game da abin da ya shahi
Akaram kallah, da yake ana nuna mun lokaci haka.
Okay.
Eh, lokaci yayi na ƙara komawa hutu insha Allah.
So, insha Allah.
Masu kallon mu, a nan ne lokacin ya riga ya ƙare kenan wajen da za mu ƙara komawa hutu na biyu kenan. Idan mun dawo kuma za mu ba ku dama kuma domin ku bugo waya ku ba da taku gudunmawa a cikin shi wannan shiri kenan. Ku kasance tare da mu.
Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Imam Hussein a Karbala ya yi sadaukarwa. Rijal Hussein ya ba da jininsa dan addini ya yi kafuwa. Rijal Hussein da tsayawarsa a yau sallar mu take tsayuwa. Rijal Hussein da bai bayar da jininsa ba an yi zubarwa. Rijal Hussein da yau babu musulunci sai mulki na gidan Umayyawa. Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Imam Husaini alamin dinin Islamu. Rijal Hussein ramzi babba cikin addinin manzanmu. Rijal Hussein koyarwarsa ita za mu sanya a gabanmu. Rijal Hussein mu ma mu dake a harka mu ba da jinananmu. Rijal Hussein ni Ashura da tattaki ko da kuwa za a harbe mu. Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Ta'addanci da zaluncin makiya Allah. Rijal Hussein Umayyawa da suka yi wa Ali Rasulullah. Rijal Hussein kullum na tuno idanuna sai yayi kwalla. Rijal Hussein sun tarba Imam Hussein a fili na Karbala. Rijal Hussein shi da sahabbai da 'ya'yansa duka sun kamusu kisan gilla. Ɗauri da kisa ba za su hana mu tuno da Imam Husaini ba, ‘ya'yan manzo a Karbala su aka yanka yau mu Ashura. Imam Hussein a Karbala shi da iyalansa. Rijal Hussein da sahabbansa da kakku wanda suke binsa. Rijal Hussein ƙwarori ne ba su kai 100 ba cikin kissa. Rijal Hussein su ku aduwan da suke nufin su ga bayansa. Rijal Hussein dandazo suka yi wane.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri. Kafin mu tafi hutu, mun yi bayanin cewa idan muka dawo za mu buɗe layukan wayan domin ku kira kuma ku ba da taku gudunmawa a ciki. Kafin kira, za mu shiga saƙonni da kuke aiko mana game da abin da ya shafi shi wannan shirin namu kenan. Sako ya shigo daga Mustapha Usman na Dukka, ya ce: "Salamu alaikum wa rahmatullah, Alwilaya TV Hausa. Gaishe ku, wato gaishe ku mara adadi. Malam, Allah ya ƙara hasken makaranta. Wannan maudu'i yana da muhimmanci sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, Mustapha Usman na Bukka." To, Mustapha Usman na Bukka, wannan saƙon naka mun karanta shi, da fatan Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da ka bayar. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga wani ɗan uwa ba shi da suna, ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Allah ya yaya aiki, yaya haƙuri da jama'a. Hakika ina jin shirye-shiryenku. WhatsApp ɗina wani ɗan uwa, amma WhatsApp ɗin wani ɗan uwa, amma a halin yanzu Allah ya taimake ku." To, masha Allah, wannan fatan alkhairi yake yi. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Sai Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa ya ce: "Assalamu alaikum." Ya ce: "Alwilaya TV Hausa, alhamdulillah, muna godiya da wannan gudunmawar da kuke bamu. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum." To, Malam Tahir Sakafa Potiskum, saƙonka ya shigo kuma mun karanta shi. Kai ma Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa ta haka. Sai saƙonmu na gaba ya to wannan saƙon dai bai shafi shi abin da muke karantawa ba kenan. Saƙo na gaba ya fito daga Sheikh Nasir Abdul Nasir Ghana, ya ce: "Allah ya kare ku, ya ƙara muku ɗaukaka, Alwilaya TV Hausa." Sai saƙo ya fito daga Aliyu Abu Turab Kano, ya ce akwai, to wannan shi ma saƙon nasa shi ma bai shafi abin nan ba. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Ahmad Tijjani, ya ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Alwilaya TV Hausa. Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya." To, masha Allah, muna godiya. Saƙonmu na gaba ya fito daga, to wannan saƙon dai shi ma dai ba namu ba ne. Saƙonmu na gaba ya fito daga Mai Wada Mustapha Kaduna, ya ce: "Assalamu Alwilaya, don Allah ku miƙa min gaisuwa ga malam da kuma dukkan ma'aikatan wannan tasha mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka daga ya kare ku." To ina cewa free Zakzaky. Sako daga Mai Wada Mustapha Kudan Alƙali. To, masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Ibrahim Ayub, ya ce: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Tahir Ayuba. Saƙonmu na gaba ya fito daga Fatima Ibrahim, ta ce: "Assalamu alaikum, muna jin daɗin wannan shirye-shirye naku. Malam mai gabatarwa, ka miƙa mun gaisuwa ga malam, Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗi." To, masha Allah. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Umar. To, wannan dai saƙon shi ma bai shafi abin da muke karantawa ba. Saƙonmu na gaba ya fito daga Safiyanu Abubakar, ya ce, to shi ma saƙonsa dai ba abin da muke karantawa ba ne a nan. Saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah ba suna, ya ce: "Assalamu alaikum." To shi ma dai wannan saƙon nasa ba namu ba ne. To akaram kallah, kusan saƙonnin da suke kenan Mun sani ba ko akwai ƙarin bayani haka da za mu ɗan yi kafin mu samu waya kenan.
Na'am. Insha Allah.
Na'am.
Kenan kaman yadda muka yi ishara kan cewa malamanmu sun yi bayanai daban-daban wurin tabbatar da ingancin wannan isma ta annabawan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzannin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam. Kuma in za mu koma zuwa ga littafanmu na aƙida, za mu ga cewa malaman aƙida sun yi bayani akan dalilan, sun ƙasa masu dalilai guda biyu, ɓangaren dalili wanda yake aqli da kuma dalili wanda yake naqli. Wato dalili na hankali sun ambaci dalilai daban-daban wanda daga cikinsu mun yi ishara akai. Kuma sun yi bayani akan dalilai na naql, inda suka zo da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai na ma'asumai alaihimussalam, wanda za mu so kenan gaba mun ishara a kansu.
To akramakallahu, muna tare da Ali daga Jos akan waya. Assalamu alaikum, Malam Ali. Na'am, Malam Ali, muna jin ka.
Sharaf Haidar Bari.
Na'am. Muna jin ka, Malam Ali. Assalamu alaikum, Malam Ali, kana jin mu? To da alamar wayarsa ta yanke, da fatan zai sake dawowa. Na'am.
Na'am, kenan za mu so kenan nan gaba za mu ishara kan waɗannan dalilai, musamman janibin abin da ya shahi adilla naqliya.
Na'am.
Game da ayoyi da kuma hadisai na ma'asumai alaihimussalam. Kasantuwan cewa muna za mu buƙaci mu ba da amsa game da shubhar da aka bijiro da ita kan cewa
To akramakallahu, afwan dai. Malam Adam ne akan layi. Assalamu alaikum, Malam Adam, kana jin mu? Malam Adam, kana jin mu ko? To shi ma dai Malam Adam wayar tasa dai shi ma ta yanke, da fatan zai sake dawowa. Na'am, akramakallahu.
Insha Allah. Kenan musamman shubha ɗin da muka ishara kanta, tunda bayanin namu ya ɗoru ne akan bayanin aƙidu na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya.
Na'am.
Da kuma ba da ansa game da shubuhohin da suke bijirowa akan wannan aƙida.
Na'am.
Musamman kuma tabbatar da cewa
Na'am, akramakallah. Muna tare da Bello daga Borno. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Bello, ana jin mu? To akramakallah, wayar tamu dai tana da yan matsala haka kaɗan, ko matsalar network ne dai.
To insha Allah,
To da fatan dai za a ci gaba da Trying, insha Allah za a same mu.
kenan insha Allah.
Na'am.
Na'am. To kenan in kamar muna tunawa harkon bayanin.
To Malam Safiyanu, assalamu alaikum.
Na gida Alwilaya ne.
Na'am, Malam Safiyanu, muna jin ka.
Hello, ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya kuna nan lafiya?
Hello.
Na'am, to muna jin ka, shiga kai tsaye.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara mana son manzon Allah.
Ilahi ya rabbi, ilahi.
Hello.
Na'am. Na'am, to masha Allah, yana fatan alkhairi.
Allah ya tabbata mana alkhairi Insha Allah.
Allah ya tabbatar da mu.
Kenan kamar yadda muka yi ishara.
Na'am.
Ko akwai sako ne?
Na'am, a ba saƙonni.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa a farko kan cewa wasu sun zo da shubha. Wannan shubha din suna cewa misali kasantuwan
Na'am. To Malam Adam ya dawo. Assalamu alaikum, Malam Adam.
Insha Allah.
Hello?
Na'am, alo, salamu alaikum. Malam Adam, muna jinka. Shiga kai tsaye cikin shirin.
Ya aiki ne?
Alhamdulillah. Yawwa, muna jinka. To da alamar shi ma dai wayar tasa ta yanke, matsalar network ake fama. Akramakallah, akwai saƙonni guda uku da suka shigo, bara mu dan karanta su haka. Akwai wani bawan Allah da ba shi suna ya aiko da saƙon fatan alkhairi, ya ce assalamu alaikum, muna yi muku fatan alkhairi Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, da fatan kai ma kana nan lafiya, kuma za a dinka sa suna a ƙarshe. To sai saƙonmu na gaba da ya shigo daga Salmanu Zakariya ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya." To masha Allah. Sai saƙon da ya shigo daga ta wannan saƙon, yauwa, Husaini Ahmad Zari ya ce, "Assalamu Alwilaya TV Hausa, ina miƙa ta'aziyyata ga shehin malaminmu da duk waɗanda suka riƙi wilaya a imma alaihi salam, da fatan Allah ya ɗaukaka wannan tasha, wannan gida TV namu mai albarka, daga Husaini Ahmad Zaria." To masha Allah. To Malam Bello ya dawo akan layi. Salamu alaikum Malam Bello.
Hello.
Na'am Malam Bello, muna jin ka. Kaɗan rage sautin TV naka sai ka ji mu ta waya.
Hello.
Na'am, muna jin ka. Kaɗan rage sautin TV ɗin naka ko ka matsa daga TV sai ka ji mu ta waya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Baya jin mu kuma sautin TV nasa ne ya abun.
Wa alaikum salam.
Yau wato mu je kai tsaye.
Lafiya gara, muna gaisuwa
To.
Muna gaisuwa muke.
To masha Allah.
Muna son mu tura saƙon gaisuwa ne gare ku.
To masha Allah.
Saƙon gaisuwa muke son mu tura gare ku.
To masha Allah, muna godiya.
Malam
Muna godiya sosai.
Malam Bello Borno.
To masha Allah Malam Bello, muna godiya. To madalla, Allah saka da alkhairi. Na'am. To sai saƙonmu da ya shigo yanzu yana cewa tsare-tsaren to wannan saƙon dai shi ma saƙon kwata-kwata bai shafi abin da muke tattaunawa ba. Saƙonmu na gaba ya fito daga Maryam, ta ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa." To Malam Bashir ne akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Bashir, ana jin mu? Assalamu alaikum. To da alamar wayarsa ta yanke, da fatan in an kira za a dinka sauraron mu ta waya kadai, sai a kashe TV din ko kuma a tashi daga wajen TV din, zai fi kyau. Da fatan za a sake dawowa. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken jagoranci, Fudiya Tinubu mai Adamawa, Najeriya, na muku fatan alkhairi. Allah ta'ala ya baku sa'a akan kuma muna gaida babban bako mai faɗakarwa." Assalamu alaikum Malam Adam.
Hello?
Hello, assalamu alaikum Malam Adam, muna jinka.
Hello?
Yawwa, muna jinka.
Hello, ya aiki ne?
Alhamdulillah, ka saurare mu ta waya kadai zai fi.
Ubangijin Allah ya taimaka, Allah ƙara buɗe.
Amin ilahi ya rabbi. Masha Allah, muna godiya.
Madalla.
Madalla, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am. Yace akwai saƙon da ya shigo daga Usman, yake cewa Nafsu Tingo mun gode. Yace, "Assalamu alaikum, Allah ya kwato mana jagoranmu da sauran yan uwa baki ɗaya, sako daga Nafisu." To muna tare da Bashir akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah Bashir, kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah, muna jin ka.
Ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah.
Ya juyayen mu kuma.
Alhamdulillah, gafarta malam.
Hello.
Hello, muna jin ka, ci gaba da bayani.
Hello, ya juyayen mu malam.
Alhamdulillah, gafarta malam.
Hello, network ɗin ba.
To da alamar baya jin mu.
Ba ban san dai ko kuna jina ba.
Eh, mu muna jin ka, muna jin ka.
Hello.
Muna jin ka. Na'am. To insha Allah wayarsa dai baya jin mu. Akwai saƙonni guda biyu da suka shigo. Sakonmu na gaba ya fito daga, to wannan saƙon dai shi ma ba namu ba ne. Sai saƙon da ya shigo ya ce, "Assalamu alaikum, alaikum gaisuwa mai yawa, Allah ya ƙara kariya ga Alwilaya TV." To muna tare da Alhaji Nura akan layi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Alhaji Nura, kai ne na ƙarshe a wannan.
Malam, sannun ku da ƙoƙari, ina gajiya, ya aiki malam?
Alhamdulillah, da fatan kuna nan lafiya.
Ya juyayen mu?
Alhamdulillah Alhaji Nura.
To Allah ka la'anci makiya Imam Husaini.
Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Allah ya saka muku da alheri da wannan ilimin da kuke bamu.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Na'am, Allah gaggauta kwato mana maulan mu Zakzaky.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Zakzaky. Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara mai yawancin kwana.
Ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi.
Allah ta'ala ya sa ku tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya. Muna godiya. Aka maka Allah, gaba ɗaya ana nuna min lokaci, shirin ya riga wato ya zo ƙarshe gaba ɗaya, kuma lokacin ya ƙare ma.
Lokacin ya ƙare.
Insha Allah.
Insha Allah. Allah ta'ala ya kai mu.
To masu kallon mu, a madadin Sheikh Haruna Abdulsalam wato da ya yi bayani a cikin shirin, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To karam.